Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Yau kuma insha Allahu a cikin wannan shiri namu na video editor za mu nuna muku yadda ake canza riga a bidiyo, su kuma wanda suke kallon bidiyon ba tare da sun gane ya aka aka canza rigar ba. Za ka canza dressing ɗin da yake jikinka gaba ɗaya kuma ba tare da kowa ya gane ba. Don haka kowa ya ga irin kayan da yake jikina, to ni yanzu bana buƙatar wannan kayan. A yanzu ina son farin kaya ne da kayan da suka dace da jikina. Yanzu kawai abin da zan yi canza hanya haka. Haba, yanzu wannan rigar ba ta fi min kyau ba? Ai shine ƙwaran canza rigar da ta dace da ni. Yanzu misali kun ga wannan farar riga ce a jikina wanda ita ba kalar wacan ba ce. Kuma ba ku ga ya aka yi na canza rigar ba, kuma alhalin na canza ɗin, ba wai ban canza ba ne. Da haka insha Allahu za mu nuna muku yanda za ka yi kai irin wannan haɗin kai ma a wayarka ta Android. Abin da kawai muke cewa shine ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin bidiyo waɗanda suka shafi editing ɗin bidiyo da ma wasu abubuwan da suka shafi waya da kwamfuta. Da wannan nake cewa ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka. Amma sha Allahu, kamar yadda ne muku bayani na yadda za ka canza wato riga ko dressing a bidiyo ba tare da masu kallon bidiyon sun gane ba. Abu na farko da za ka yi, za ka shiga nan gurin kamar yadda aka sani. Idan ka shiga nan, za ka zo ka shiga nan gurin kamar yadda aka sani dai. In ka shiga, zai kawo ka nan wurin. Idan ya zo nan, za ka shiga media, za ka ɗauko background ɗin da za ka yi amfani da shi a wanda za ka sa a bayan bidiyon kenan. Sai ka shiga media ɗin nan haka. In ka shiga media, za ka je ka lalumo background ɗin da kake so. To misali bara mu lalumi wani background ɗin mu gani wanda muke so. Misali bara mu duba mu gani. Misali mu shiga nan gidan, sai mu duba wani background ɗin. Misali mu ƙaddara cewa wannan za mu yi amfani da shi. Kun ga wanda muka ɗauko, sai in danna good ɗin nan kamar haka. To mu ƙaddara cewa da wannan za mu yi amfani. Za mu ɗan iya ƙara buɗa shi a sosai yanda zai zama ya yi tsawon bidiyon da muke so ya kai. To misali mu ɗauka cewa nan shine ƙarshen bidiyo ɗin. Abin da za mu yi na biyu, ko in ce na gaba, sai mu shiga layer ɗin nan mu ɗauko bidiyo. Ga wannan media ɗin, sai mu shiga kamar haka. Sannan za mu shiga inda muka yi bidiyon da muka yi, wanda kamar yadda dama aka sani cewa farko bidiyon za ka yi da green background ne gaba ɗaya biyun. Za ka yi na farko, sannan bayan ka gama za ka fidda tufar da take jikinka, sannan kuma ka zo ka sake zama a wurin, ka sake danna recording, ka yi kyamara bidiyo ɗinka kenan. Misali mu ga inda muka yi bidiyo ɗinmu nan. A nan su ne bidiyon da muka, misali ga bidiyon da muka fara yi na farko, wannan shine na farko. Kun gan shi? To abin da za mu yi shine za mu danna wannan good ɗin kamar haka. Kun ga ga bidiyon ya sauka nan. Za mu ɗan taɓa shi wannan bidiyo ɗin daga ƙasa ɗin inda ya tun da ƙasa ya dawo, mu ɗan taɓa shi kamar haka. Sai mu zo mu shiga cropping ɗin wannan kamar haka. In muka taɓa shi, za mu ga kusurwar bidiyon gaba ɗaya guda huɗu ta ba da wani abu da za a iya kamawa a ja. Misali za mu matso mu yanke inda babu green background ɗin. Nan ma za mu kamo shi mu yanke shi kamar haka. Idan muka haka, za mu zo mu danna wannan good ɗin. Idan muka danna good, za mu iya buɗa shi kamar haka ya zama daidai yadda muke son shi. Misali mu ƙaddara haka muke so. Sai mu je inda ake cire background, shine chroma key. Kun gan shi nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Sai mu taɓa wancan enable ɗin kamar haka. Za ku ga background ɗin har ma ya tafi. To za ka iya saitawa a nan gwargwadon yadda kake son bidiyon. To misali mu ƙaddara cewa Mu a haka za mu yi amfani da shi. To kun ga yanzu ga bidiyo ɗin ya kammala ko? To bara ku ji abin da bidiyon yake cewa daga ƙarshen bidiyon kenan. Misali, ok, ba ɗan yi baya kaɗan. Misali, ya kaɗan danna kamar haka.
Ina to ni yanzu ba na buƙatar wannan kaya. A yanzu ina son farin kaya ne da kayan da suka dace da jikina. Yanzu kawai abin da zan yi canza hanya haka.
Kun ga yanda ya yi haka da hannunsa. To daidai wannan gurin za ka kama, sai ka ɗan taɓa bidiyon, sai ka yanke gaban kamar haka nan. Kun ga yadda na taɓa ko? In ka taɓa bidiyon, ga abin, ga almakahin nan, shi za ka kama, shi za ka ɗan taɓa. In ka taɓa zai kawo ka nan, sai ka ga wannan na tsakiya ɗin kamar haka. Kun ga na yanke shi ko? To a daidai inda yake za ka taɓa wannan gudun dai kamar haka. Sai ka koma kuma ka ɗauko bidiyo ɗin na biyu wanda ka canza rigar kenan. Sai ka ƙara shiga layer ɗin kamar haka. Sai ka shiga media kamar haka. Sannan sai ka shiga folder da bidiyon take wanda ka yi recording kenan. Sai ka shiga haka. Sai ka je ka ɗauko bidiyon ka na biyu. Misali, ga bidiyon mana na biyu. Kun ga gashi ma ya zo nan. To sannan sai in zo in sa wannan almakashin in yanke shi kamar haka. Ok, ba almakashi ba. In zo in danne cropping. In je in yi cropping, yanke wannan abin. Kuna ganin inda nake shiga ai ko? Za ka danna wannan cropping ɗin kamar haka. Ka naɗe inda background ɗin bai kai ba. Nan ma ka kamo shi ka janye haka. Idan ka haka, ka danna wannan good ɗin. Idan ka danna good ɗin wannan, za ka iya ka buɗe bidiyon don ka ji daɗin aiki da bidiyon, ka ɗan buɗa shi kamar haka. Misali, in ka hika shi daga jikin wannan, za ka ji abin da yake cewa.
Buƙatar wannan kaya. A yanzu ina son farin kaya ne da kayan da suka dace da jikina. Yanzu kawai abin da zan yi canza hanya haka.
Yawwa, to kun ga gashi wannan ya shigo. To za ka saita ka ji iya ina ne farkon inda ya fara magana. Farkon inda shi ko ya fara magana.
Haba.
Yau kun ga kaɗan akwai buƙatar mu ɗan yanke farko inda ba yi magana ba. Sai mu ɗan taɓa kamar haka, mu danna wannan almakahin kamar haka. Sai mu danna wannan na saman haka. To za mu ɗan kama mu danna wannan good ɗin na sama. Sannan wannan bidiyon na ƙasa ɗin, kun gan shi ko, wanda muka sa na ƙarshen, shi za mu ɗan janyo baya kaɗan kamar haka. To amma za mu buɗa shi ne haka don mu ji daɗin yin aikin. Mu buɗa bidiyon sosai wajen haɗin nasu don ya zama sun haɗu yadda ya kamata su haɗu. Misali, in ka buɗa suka kamar haka, suka buɗu sosai, to za ka iya kama shi ka ɗan daidaita shi dai ya zama daidai yadda zai yi. To wannan ɗin kuma shi ma za ka cire background ɗinsa ne. Za ka ɗan buɗa shi ma kamar haka, ya zama ya ɗan inda ya kai, inda daidai inda kake so dai. Sai ka danna a chroma key kamar haka. Ka danna enable. Sannan sai ka zo ka saita nan gurin daidai gwargwadon yadda ka saita background ɗinka ya fita yadda kake so. Muƙaddara ni nawa gashi kamar haka ya fita, sai in danna good. Idan na danna good, to zan ɗan haɗe shi don in kunna bidiyon in ga me ya bani. Misali, bari in kunna haka mu gani.
Ina yanzu kawai abin da zan yi canza hanya haka. Haba, yanzu wannan riga.
Yanzu kun ga ya ɗan yi, amma wannan ɗin ya ɗan yi jinkiri na farkon wannan. To za ka buɗa shi, za ka iya ka ƙara yanke shi. A misali, shi wannan wanda ka sa ɗin kenan na farko, sai ka yanke shi kawai haka. In ka ɗan ƙara rage, sai ka ƙara matso da wannan ɗin. Zai ɗan goya ne kaɗan. In ka buɗe bidiyo, amma za ka tabbatar da ya goya ko bai goya ba. Kaɗan zai goya kamar haka. In ka kai ƙarshen buɗawa kenan. Yanda yana yi za ku ga wuf ya hau ba tare da mutane sun gane ba. Yawwa, to haka haka za ka yi masa. Bara mu haɗa shi ku ji kuma yanzu me zai bamu. Misali, bara mu yi ka haka mu gani.
Jikina. Yanzu kawai abin da zan yi canza hanya haka. Haba, yanzu wannan rigar ba ta fi min.
Yanzu kun ga yadda ya nuna ko? Misali, za ku ga in ƙara hika muku sai ku gani.
Dace da jikina. Yanzu kawai abin da zan yi canza hanya haka. Haba.
Yanzu wannan rigar ba ta fi min kyau ba?
Yanzu kun ga yadda ya yi kawai kai tsaye daga wancan wuf kawai ya koma a wannan ɗayan. To don haka insha Allah wannan hanyar za ka bi kai ma ka haɗa bidiyo a yanda yake, wato abu ɗaya ne kuma akan magana ɗaya. Shi wannan na farkon, idan ka faɗa abin da ka faɗa, in ka zo na biyun kuma sai ka ɗora a daidai inda ka tsaya da maganar ka. Kai ka san wanne irin magana za ka yi a bidiyo ɗin. In ka so za ka iya canja riguna 10 a bidiyo ɗaya. Ya danganta dai da kuma yanayin wahalar aikin. To insha Allahu da wannan nake cewa ina fatan wannan bidiyo ya burge ku yanda ya kamata. Da fatan waɗanda suke sabbin zuwa ne za su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.